Assalamu alaikum masu sauraro, kuna sauraron labarin kisan da aka yi wa ma'aikaciyar gidan rediyo Farida Bala. Don haka a can mun tsaya ne a inda ASP Yahuza Hamza ya duba wata abin nan ya ce, waccan ICCTV kyamara ce, da fatan tana aiki. Ya ƙare maganar tasa da tambaya. E, tana aiki sosai ma kuwa, ɗaya daga cikin mutanen ya faɗa. Ga dukkan alamu shine yake kula da ɓangaren da CCTV kyamarar take. ASP Yahuza Hamza ya ce, zan so mu je yanzu inda ɓangaren da kwamfutar da ke jone da CCTV kyamarar, domin akwai yiwuwar ta ɗauki dukkan abubuwan da suke faruwa tun daga safiya zuwa yanzu. Waye ma'aikacin a ɓangaren? Ina nufin wanda yake kula da ɓangaren. Mutumin da ya magana da farko ya ɗaga hannunsa sannan ya ce, ni ne nake kula da ɓangaren, don haka mu je na kai ka inda ofis ɗin nawa yake. Ya faɗi maganar tasa lokacin da ya fito daga cikin taron mutanen da suke gurin, ya tsaya can nesa kaɗan da inda ASP Yahuza Hamza yake. Ɗan kallonsa kawai yayi na ɗan wani lokaci, sai kuma ya kawar da kansa daga gare shi, sannan ya sake duban wani gajeren ɗan sanda da ke tsaye yana ta muzurai shi kaɗai. Ya ce, kai kuma kafin na fito ka tabbatar ka je ka zo min da likitan da zai gwada wannan jinin. Bai jira ya saurari maganar da gajeren ɗan sandan ya ba ba, sai kawai ya dubi inda mutumin da zai kai shi inda ɗakin da kwamfutar da za su yi binciken yake, ya masa alama su tafi. Ba wata doguwar tafiya suka yi ba suka isa gurin. Bayan sun ƙarasa gurin da kwamfutocin suke, sai kawai mutumin ya kunna wata babbar kwamfuta wacce ita ce CCTV ta kyamarar take jone a jikinta. Nan take sai ga dukkan abubuwan da suka faru cikin wannan gidan rediyon suna bayyana sahu-sahu, ko kuma in ce ɗaya bayan ɗaya, har aka zo kan wasu manyan baƙaƙen mutane guda biyu da suka shigo cikin wata baƙar mota mai baƙaƙen gilasai, wanda suna zuwa bayan an buɗe musu gate ba su ko lura da inda mai gadin yake ba, sai kawai suka nufi inda ɗakinsa yake. Ganin waɗannan mutanen sun nufi ɗakinsa har ma sun kai ga shiga, ya sa ya bi su cikin gudu. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga su sun fito da sauri. Bayan sun ɗan yi dube-dube sun tabbatar babu wanda ya gansu, sai kuma suka shige da gudu cikin gidan rediyon. Bayan ɗan ƙanƙanin lokaci da shigewar tasu, sai ga motar Farida Bala ta zo. Sai kuma ta ijiye motar tata ta shiga cikin gidan rediyon. Babu jimawa sai ga waɗannan ƙarti biyun sun fito da gudu. A daidai lokacin ne ruwan sama tamkar da bakin ƙwarya ya sako, aka yi walƙiya da rugugin aradu. Suka ƙarasa gun da motar tasu take, suka shige tare da bata wuta, suka fusge ta, suka yi waje da gudu. ASP Yahuza Hamza ya saurin miƙewa da sauri kamar wanda yake tunanin wani abu, ya nufi gunda ɗakin da gawar 'yar jaridar Farida Bala take ya shiga. Sai a lokacin ya ga wasu 'yan makullai a ƙarƙashin tebur ɗin da ke jikin ofis ɗin, su ma duka jini ya ɓata su. Ya dubi ɗan sandan da ya baiwa jiran gawar, sannan ya yi masa nuni da 'yan makullan, sannan ya ce, ina fatan baka taɓa su ba. Eh, ban taɓa su ba, domin ban ma lura da gurin ba, sai dai akwai wayarta da ake ta famar kira tun ɗazu. Kash, mai sauraro, idan kana biye da mu zan ci gaba. Na gode. Ni ne naku Ofisa Wakili, amma na 'yan sanda.